Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke, ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu, mijinki da ya zame miki tsani da kika hau.
Abin ya kai har da gori?
Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba.
Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina, kuma har harabar gidan mahaifina, ta zo tana gaya min magana.
Ke, kan bakinki da mijina nake.
Ban yi mamaki ba dan ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa.
Ina da buƙata a wajenki.
Inna lillahi wa inna
Rama wa kura aniyar ta ai ba laifi ba ne.
Me abin yi?
Gaskiya dai.
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar
Karki tilasta mata.
Munafiki, sakarai, wawa, maci amana.
A'a Hajiya.
Ke dalla gafara, munafuka.
Ke munafuka ce. Ba kya so na, ba ki ƙaunata. Na gode.
Kinga, wallahi ni ba abin da na sani, ban san komai ba.
Matata ce ta ɓata. Ya ta ɓata.
Kanka kake ƙara tunawa asiri.
An yadda ba, dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Ba zan iya rayuwa yanzu babu kai ba.
To wai me Maryam ta ɗauke ni da har za ta kai ni kotu?
Fito gaban shari'a.
To Hajiya, me hujja?
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali.
Me yasa mijinki ya zaɓi da ya mallaka ma ɗanki gida da kimanin miliyan 900 shi kaɗai?
Ina ganin bai kamata a ce mai tambaya ta yi wanda ake tambaya irin wannan tambayar ba.
Wannan tambayar bai saba doka ba.
Mutuncin mu zai zube a idon duniya.
Abin da kuke faɗa fa ba zai yiwu ba, sai dai idan Maryam ce ta mutu.
Akwai wuta, akwai aljanna ga wanda ya aiki na gari ko akasin haka.
Mu za ki gaya maganar banza?
Ina so kotu ta yi la'akari ta ga cewa mai tambayar tana ƙoƙari ne ta tirsasa wadda take tambayar ta faɗa abin da
Godiya nake ya mai girma.
To ai ko a nan baka da hujja akan duk abin da kake faɗi.
Ba a yi kotu don tursasawa ba, an yi kotu ne domin samun maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya.
Lauyan masu ƙara ta gama magana ko za ta ci gaba?
Za mu tattara Nazir Ciroma mu kai shi a kotu. Saboda wannan laifin da ya aikata, hukuncin kisa ne a kansa.
Dan Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyar mu asibiti.
Ki dai kawai kin ƙi sadaukar da kanki domin ki cece ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba?
Ka matsa min na ce.
Laifin me na maka da za ka ƙara aure?
To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure?
Wallahi baka isa ka ƙara aure ba.
Kina da damar da za ki furta komai, amma wallahi baki da wata dama da za ki hana komai faruwa.
Hujja! Shirin zai fara zuwar muku ne ranar Juma'a 24 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7 na dare a YouTube channel ɗin mai suna S Fulani TV. Sai kuma shirin zai sake zuwar muku misalin ƙarfe 8 a Saira Movies TV kafin zuwan shirin Labari Na. Hujja! Shin ka riƙe hujja ko kai ma da hujja kake tafiya?